Barkanka da shigowa kundin Asararu. Idan yau ka fara ziyartar wannan channel mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa don neman izinin wannan sirrika da muke saki. Mun gode.
A'udhu billahi samil alim, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana na wannan gida masu albarka, manya-manyan malamanmu da manya-manyan waliyan da manya-manyan sha'irai da waliyai da kuma zakirai da kuma 'yan ƙananun almajirai irina. To barkanmu da wannan rana, barkanmu da yammaci, barkanmu da wannan lokaci. Ina yi mana kowa fatan alkhairi, Allah ya sa haka, amin. 'Yan uwa, to a har kullum dai muna ƙara baku haƙuri, kamar yadda kuka ga abubuwa kamar suna tsayawa, to ba haka ba ne wallahi, rashin samun lokaci ne. Eh, rashin samun lokaci ne shi yasa, amma dai insha Allahu duk lokacin da muka samu lokaci mukan tsaya mu ga me ya dace mu bayar a wannan gida mai tarin albarka. To Allah Ubangiji ya taimake mu, amin. To yan uwa, ba tare da ɓata lokaci ba, zan yi mana bayani akan wannan ibla'i sihir, ma'ana karya sihiri, karya sihiri, kambun baka ko maita ko kambun baka dai gashi nan dai insha Allahu in dai kai wannan, to insha Allahu zaka rabauta da wayannan abubuwan, za su rabu da kai kamar za a cire masu kamar cire cirar ƙaya da yardar Allah da ikon da bi iznillahi. Yan uwa, kamar kuma yadda har kullum muke gaya, yau kai in kai baƙo ne a wannan gida, yau ka fara zuwa, to ka yi ƙoƙari ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa dan ganin duk lokacin da za mu saki sabon sirri zai same ka insha Allahu. To kuma yan uwa, kamar yadda kuma kuke ƙara na cikin gida, kamar yadda kuke ƙara bunƙasa gidan nan don ku kuke raya shi, ganin yadda kuke yin sharing, yanda al'umma ake daɗuwa. To yan uwa, a ƙara akan wanda ake yi, insha Allahu. To shi dai izinin yin aiki da wannan sirrin dai, ka yi mana sharing zuwa group group, zuwa Facebook, su WhatsApp, su Twitter dai insha Allahu, duk wanda Allah ya baka iko, insha Allahu. To yan uwa, kamar yadda har kullum ake cikin wani yanayi na zamani, kai baka damu da wani ba, wani ya damu da kai. To insha Allahu yan uwa, ga wani ibla'i sihir. To shi dai wannan yadda ake yin sa, kan na cika ku da surutu, bana so mu yi muku bayanin sa, insha Allahu. Na'am. Duk da ma dai malamanmu na wannan gidan sun san menene, to amma dai ba wahala, shi zafi wannan. Insha Allah ba shi da wahalar yi, sai zafi. Sai zafi. In ka yi shi kuwa kamar an zare ma ƙaya ne insha Allah, in dai da sihiri a jikinka ko kambun ko maita ko kambun baka dai, insha Allahu da bi iznillahi, da ikon Allah za a samu waraka. Insha Allah. Dan mujarrabin ne yan uwa, sai a dage a lura kuma a yi. Kuma yan uwa, wanda yake da ɗan uwa ma ya kamata ku dinga turawa yan uwa, yan uwa dai wanda dai duk dai za a ƙaru dai, ku dinga yi musu sharing dan ganin su ma sun daɗu da shi, insha Allah. To yan uwa, ba tare da ɓata lokaci ba, shi dai wannan yadda ake yin sa. Na'am. Za ka samo alƙalama, ma'ana ka samo gamba ka feƙa, ka samo gambobi kamar guda 11 kenan. Idan ka samo su guda 11, yadda ake yi, za ka feƙa alƙalaman nan. Idan ka feƙa alƙalaman nan yadda ake yi, insha Allah yadda ake yi, za ka rubuta falaki. Ina tunanin surar ta ai aya 5 ce da ita ko? Za ka ware alƙalama guda 5, za ka rubuta, za ka ware mata duk aya za ka rubuta. Kamar ka ce kul a'udhu bi rabbil falaq, sai ka ɗau alƙalamin sa ka rubuta kul a'udhu bi rabbil falaq, kaga kayi da alƙalami ɗaya. Min sharri ma khalaq, alƙalami ɗaya. Wa min sharri ghasiqin idza waqab, alƙalami biyu. Min sharri, gashi nan dai sai ka je har ƙarshe, kaga za a taƙaice za a samu alƙalami 5. Haka zalika sauran alƙalama kenan shida ko? To kuma ita ma haka Kula a'udhu birabbil falaki, ka rubuta alƙalami ɗaya. Ai kula a'udhu birabbin nas alƙalami ɗaya, malikin nas alƙalami ɗaya, shi ma ilahin nas shi ma duk dai alƙalami ɗaya insha Allahu. To da haka da haka har sai ka rubuce. Idan ka samu ka rubuta, 'yan uwa, yadda ake yi rubutun nan, sai ka wanke shi ka ajiye shi. Idan ka wanke ka ajiye shi, alƙalaman nan ma su ma sai ka haɗa su waje ɗaya. Eh, waje ɗaya ake so a haɗa su. Idan ka haɗa su, wannan rubutun ba a lokacin za ka shanye ba, sai ka bari sai dare ya yi. Idan dare ya yi, sai ka ɗauko wannan alƙalaman, dama ka haɗa su waje ɗaya ka ɗaure. Eh, dama ka haɗa su ka ɗaure su waje ɗaya. Yawwa, idan ka haɗa su ka ɗaure su waje ɗaya, to za ka ɗauko wannan rubutun ma dama ka adana shi, ka gama tanada rubutun naka. To kuma insha Allahu yadda za ka yi, sai ka je ka tsakiyar gida. In a gidan, in kana da gida, tsakiyar gidanka za ka je, wajen da ya kasance wajen da kake, ka je tsakiyar wajen. Eh, insha Allahu ka je ka tsakiyar wajen. To da yardar Allah, idan ka je wannan tsakiyar wajen, za ka je za ka sa gaban ka alƙibla, za ka kalli alƙibla, ka ajiye wannan alƙalaman, ka ajiye wannan alƙalaman, alhamdulillah, ka ajiye wannan alƙalami. Idan ka ajiye su a gabanka, dama ka tanada kalanzir ɗinka, za ka yayyafa musu. Eh, bayan ka yayyafa musu, sai ka shanye wannan ruwan rubutun, ka yi bismillah ka sha wannan ruwan rubutun. Idan ka yi bismillah ka sha, dama da ashanarka ka yayyafa wa wannan alƙalamin kalanzir, sai ka ƙyasta musu wuta da niyyar Allah duk wani ibla'i da yake jikinka, ko kambun baka ko maita, da niyyar za ka abin ka ce yadda wannan ya ƙone, ya Allah, Allah ka ƙonar min da su. In dai ba nawa wanda na yi, Allah, in dai ba nawa wanda na yi da niyyar kariyar jikina ba, in dai mutum ya yi da niyyar cutar da ni, ya Allah, ya Ubangiji Allah, ka cire min da shi kamar cirar ƙaya. Insha Allahu ‘yan uwa, in dai ka yi wannan, wallahi za ka ji kamar cirar ƙaya aka yi maka. ‘Yan uwa, a dage a yi wannan. Ga shi dai ba shi da wahalar yi, to amma yana da sammatsin yi, yana da sammatsin yi. ‘Yan uwa, a dage a yi shi. Mun gode, mun gode sosai da wannan gudunmawa da kuke ba mu. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace, Allah.